Wannan na nuna yadda ake ci gaba da jahiltar hamada da kuma dukkanin abubuwan da ke kaiwa ga haddasa hasarar ɗimbin rayuka.
Risquer les voies dangereuses en contournant toutes les villes sous les postes de contrôle, avec tout ce que cela comporte comme risque, méconnaissance du désert, c'est ce qui conduit à la mort.
Kalaman Azizu Shehu kenan, wanda ya jagoranci kafa ƙungiyar sa kai ta Alarm Phone Sahara a 2016 da ke sa ido kan matsalar safarar 'yanci rana ta jamhuriyar Nijar. A nan kuma, hukumomi a Rwanda sun yi watsi da kiran da Amurka ta yi na neman ta janye sojojinta da makamai a gabashin Congo, inda suka ce aikin kare iyakokin ƙasar suke yi a daidai lokacin da Congo ke gudanar da wani gagarumin aikin soja a kusa da iyakar. Ga misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Rwanda ta fitar na zaman martani ne game da barazanar tsaro da ƙasar ke fuskanta daga wajen ƙungiyar FDLR mai ɗauke da makamai a Congo, wacce mambobinta suka hada da waɗanda ake zargi da aikata kisan kiyashi a shekarar 1994. Duk da yake Rwanda ta daɗe tana tsokaci kan barazanar da ƙungiyar ta FDLR ke yi, amma hukumomi ba su taɓa amincewa da kasancewar sojojinta a yankin gabashin Congo ba, waɗanda hukumominta ke zargi da goyon bayan ƙungiyar M23. Dama a ranar Asabar da ta gabata ce ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ta fidda wata sanarwa da ke nuna damuwa kan ayyukan ƙungiyar M23, wacce ta ce na samun goyon bayan Rwanda. Don haka ta buƙaci Rwanda ta janye dukkanin dakarunta da ke Congo da kuma makaman da ta girke. Tun da farko dama dai, ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce suna da ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da cewar sojojin Rwanda na gudanar da ayyukansu ne tare da samun goyon bayan mayaƙan M23.
Sojojin da ke mulkin ƙasar Gini ta yammacin nahiyar Afirka sun rusa majalisar ministocin ƙasar. Babban sakataren fadar shugaban ƙasar Amara Kamara, wanda yake kewaye da wasu jami'an soja ɗauke da makamai, shine ya karanta sanarwar a gidan talabijin na ƙasar jiya Litinin. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Sanarwar ta kuma yi tanadin cewa daraktocin majalisar ministoci da manyan sakatarorinsu da mataimakansu ne za su riƙe mukamai har sai an kafa sabuwar gwamnati. Sai dai Amara Kamara bai bayyana lokacin da za a kafa sabuwar gwamnatin ba. A cikin wata sanarwa da babban hafsan sojin ƙasar Ibrahim Sori Bangura ya fitar jiya Litinin, ya ce mambobin gwamnatin da aka rusa su mayar da motocinsu cikin gaggawa. A watan Satumbar 2021 ne Janar Mamadi Doumbouya ya karɓi mulkin ƙasar da ƙarfin tsiya, inda ya ci gaba da jagorantar gwamnatin tun a watan Yulin 2022. Kazalika gwamnatin ƙasar ta bayar da umarnin karɓe fasfo ɗin mambobin gwamnatin tare da kulle asusun bankunansu bayan rusa sun da har yanzu ba a bayyana dalilai ba.
An gaishe ka, Abdulkadir Haladu Kiyawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsanancin ƙarancin abinci da rashin abinci mai gina jiki da ta'azzarar cutuka na iya ingiza karuwar mutuwar ƙananan yara a zirin Gaza a yayin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa kai har-hare a yankin.
RFI.
Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Makonni 20 da fara wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kashedin cewa akwai matsanancin ƙarancin abinci da tsaftataccen ruwa a yankin na Falastinawa, inda suka ƙara da cewa akasarin ƙananan yara sun kamu da cuta masu yaɗuwa. Mataimakin shugaban ayyukan jin kai a asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ted Chaiban, ya ce zirin Gaza zai fuskanci mutuwar ƙananan yara wadda zai ta'azzara halin da ake ciki a halin yanzu. Wani nazari na haɗin gwiwa da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi na nuni da cewa kashi 90 na ƙananan yara daga shekaru 5 zuwa ƙasa a Gaza sun kamu da cutuka masu yaɗuwa. Harin da mayaƙan Hamas suka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 1,160 ne ya haddasa yaƙin Gaza. Mahukuntan zirin Gaza sun ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin ya yi sanadin mutuwar mutane 29,000 a halin da ake ciki.
Tunan kuma ƙasar Amurka ta hau kujerar naki wajen kin amincewa da kudirin da ƙasar Algeria ta gabatar domin kiran tsagaita wuta a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan tafka muhawara, ƙasashe 13 daga cikin 15 sun goyi bayan kudirin tsagaita wuta, yayin da Amurka ta ki, sai kuma Birtaniya ta ki kaɗa ƙuri'a. Wannan ya kawo ƙarshen hasashen da ake yi na shin cewa, wato shin amincewar kwamitin sulhu wajen ganin ya amince da buƙatar tsagaita wuta domin dakatar da yaƙin da yanzu haka ya halaka Falasɗinawa sama da 29,000.
Alƙalin kotun da ke jagorantar bincike kan masu hannu a kisan shugaban Houthi Jovenel Moise ya gabatar da sunayen mutane 50, ciki har da mai ɗakin Moise, a cikin waɗanda ake tuhuma da hannu wajen kitsa kisan jagoran cikin shekarar 2021. Azima Bashir Aminu na da cigaban labarin.
Cikin dogon rahoton da kotun ta fitar mai shafuka 122 da ke ɗauke da sunayen mutane 50 waɗanda ake tuhuma da hannu a kisan Jovenel Moise, ya bayyana karara yadda mai ɗakin shugaban Martine Moise ta haɗa hannu da tsohon firaministan ƙasar Claude Joseph wajen kisan shugaban a wani yunkuri na ganin ta samu damar maye gurbinsa. A daren 7 ga watan Yulin 2021 ne wasu 'yan bindiga suka kutsa kai har cikin ɗakin barcin Moise da ke Port-au-Prince tare da yi masa kisan gilla ta hanyar ɗirka masa alburushi, harin da ya jikkata Martin. Tuni dai alkalin kotun Walter Wesa ya yi umarnin gaggauta kame ilahirin mutane 50 da ke ƙunshi a rahoton. Har zuwa yanzu dai Martin da Joseph sun ki amsa tambayoyin manema labarai kan tuhumar da ake musu. Sai dai Martin ta yi rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta tare da kiran tuhumar a matsayin farfagandar siyasa. Shi ma tsohon firaministan na Haiti Claude Joseph ya ce Firaminista Ariel Henry shine babban wanda ya ci riba a kisan gillar da ya fi yanayi da juyin mulki.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta koka game da karuwar cutar kyanda musamman a tsakanin ƙananan yara, inda aka samu rahoton mutane 306,000 da suka kamu da cutar a bara kaɗai, wato ƙarin kaso 79 cikin 100 idan aka kwatanta da 2022. Wata ƙididdiga ta daban ta nuna cewa a baran kaɗai ƙananan yara miliyan 142 ne suka kamu da cutar a sassan duniya. Da take bayani, babbar jami'ar hukumar kula da lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya kan yanayin cutar ta kyanda, Natasha Crawford, ta ce wannan abu ne mai matuƙar tayar da hankali. Karfe 5 da mintuna 15. Lokaci ne na labarin wasanni, ga Shamsiya Haruna ta shigo.
To Rukayya, barka da aiki.
Barkanki da zuwa.
Rukayya, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta cimma yarjejeniya kan gasar cin kofin ƙasashen Afirka da za a yi a watan Yuli da Agusta na shekara ta 2025 a Morocco. A farkon wannan watan ne shugaban hukumar ta CAF Patrice Motsepe ya jinkirta tabbatar da ranar da za a buga gasar cin kofin na Afirka na gaba, yayin da masu shirya gasar suka rage lokaci kaɗan domin gudanar da gasar ko kuma a ce share fagen shiga gasar da za a yi a watan Janairu da Fabrairu. To duk da haka dai buga shi wasan a watan Yuni da Yuli na shekara mai zuwa yana nufin yin karo da gasar cin kofin duniya ta FIFA wadda aka faɗaɗa za a yi a arewacin Amurka. A ranar Litinin wani mamba na kwamitin gasar ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP cewa akwai yarjejeniya tsakanin CAF da hukumar ƙwallon kafa ta Morocco game da ita da wannan wato wannan gasa ta AFCON da za a gudanar a watan Yuli da kuma Agustan 2025 kenan. Majiyar ta ce an cimma wannan yarjejeniya ne bisa goyon bayan hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA bayan tattaunawar da aka fara watanni da yawa da suka gabata, sai dai ta nuna ne a lokacin wasan ƙarshe da aka kammala a wannan watan a ƙasar Ivory Coast. To ranakun da aka gabatar a halin yanzu za su fara ne daga ranar 20 ga watan Yuli zuwa 16 ko kuma 17 ga watan Agustan 2025. Har yanzu dai ba a fara buga wasan cancantar shiga gasar ta AFCON ta 2025 ba, amma dai ana sa ran za a fara gudanar da zagayen farko na ita wannan gasa a watan gobe. Zuwa yanzu dai a ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Tanzania ne za su karɓi bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a shekarar 2027. To a nan kuma Rukayya, Marseille ta sallami kocin ta Gennaro Gattuso tare da maye gurbinsa da Jean Louis. Kuma shi Gattuso kin san ya karɓi ragamar ƙungiyar ne a ƙarshen watan Satumbar bara, inda a halin yanzu ya barta a matsayi na tara a saman teburin Ligue 1 ta Faransa. Tsohon kocin ɗan ƙasar Italiya ya samu nasara sau tara daga cikin wasanni 24 da ya jagoranci ƙungiyar, inda ya rashin nasara sau shida. Shi kuwa Gasset mai shekaru 70 kwanan nan Ivory Coast kin san ta sallame shi bayan gaza kataɓus ɗin da wato ƙasar ke ganin tawagar da ta yi a gasar cin kofin nahiyar Afirka a matakin rukuni, duk da cewar yanzu ita ta lashe wannan gasa. To Gattuso ya wato ya koma.
Marcel ne a matsayin wanda ya maye gurbin wato kocin Villarreal na yanzu Marcelino, wanda ya barta a matsayi na huɗu lokacin da take wato kan ragamar wato zan ce Ligue 1 ta ƙasar Faransa
Faransa kenan. To an gaishe da Shamsiya Haruna.
Na gode sosai.